Fadli in sha inna Allah alimun hakim. Ya ayyuhallazina amanu, Ubangiji yana kiran mu gaba ɗaya mu mutanen duniya wanda muka yi imani. Muna gaya muku innamal mushrikuna najasun, su fa kafirai mushrikai fa najasa ne. Daga yau na hana su je Makka, fala yaqrabul masjidal harama, ko kusa da masallaci mai alhurma na hana su je ko kusa, balle fa su shiga. Innamal mushrikuna najasun fala yaqrabul masjidal harama ba'da amihim hadha. Daga wannan shekara ta tara ban yadda mushriki ya shiga Makka ba, balle ya zo kusa da Ka'aba. Kaga Ubangiji ya hana mushrikai shiga Makka saboda su najasa ne. Amma kuma duk duniya ba garin da yake da shaddan kashi kamar Makka. An hana kashi a Makka? An hana kashi a Makka? An hana fitsari a Makka? An hana yankan mayanka, jini na gudana. Duk duniya ba inda ake yanka dabbobi kamar Makka. Duk ba hana ba ko? Amma an hana mushiriki shigowa Makka don shi najasa ne, kar ya zo kusa da Ka'aba. To a nan hadarin da yake fuskantar waɗansu masu kiran mutane mushrikai ɗin nan, in dai mutum mahaddaci ne suka ce masa mushriki, to shi kenan sun gaya wa Allah, Allah ka ce mushriki najasa ne, kar ya je Makka, kuma ka ce Qur'anin ka la yamassu illa mutahharuna, ka hana mai janaba ya taba Qur'ani, ba wanda zai taba shi sai mala'iku da za su kawo shi, wanda dama ba su samun rashin tsarki, sai ko masu tsarki. Gashi ka ɗauki Ƙur'anin ka jefa a cikin najasa wanda tafi kashi najasa. Sun gaya wa Allah haka, ya suna jiran Allah ya ba su amsa kenan. Duk wanda ya ce wa musulmi mahaddacin Ƙur'ani mushriki, to ya gaya wa Allah magana kenan. Allah ka ce mushrikai najasa ne, kuma gashi ka ce Ƙur'anin ka ba wanda zai taɓa sai mai tsarki, baka yadda mai jaraba ya taɓa ba ko mar alwala, to gashi ka jefa Ƙur'ani cikin najasa. Da kaga da Allah yake magana kenan, ba da wannan mahaddacin da aka yi masa ƙaryan cewa shi najasa ne ba. Shi kafiri da bakinsa ake jin amsarsa, ba jefa masa kafircin aka yi ba. A'a, da bakinsa aka ji shi kafiri ne, ba jefa masa aka yi kafircin ba. Yanzu mun ji Allah yana cewa ma ta'budun, yana tambayan waɗansu, ma ta'budun, qalu na'budu asnaman fa nadhallu laha akifin. Me kuke bautawa? Suka ce dodanni muke bautawa kullum. Wannan su wane ne kenan? Kafirai ko mushrikai ko? Da bakin wani aka ji ko da bakin su? To saboda haka don kaji an ce wani kafiri a bakin wani, ka je ka tambayi wani tukuna. In ka ji wani ya ce wani mushriki ne ko kafiri, kakka mishi sallah, kar ka ci yankansa, a bakin wani ka ji ko? To je ka tambayi wanda aka ce kafirin ne, ka ji menene a bakinsa. Don da aka tambayi musulmi kuwa, ma ta'buduna min ba'di, suka ce na abudu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahima wa Isma'ila wa Ishaqa ilahan wahidan wa nahnu lahu muslimun. An tambayi musulmi ko suka me za ku bautawa bayan na mutu? Annabi Yaqub ya ce za mu bauta Ubangijinka, ubangijin iyayenka, ubangijin yan uwanka, shi za mu bauta Allah guda ɗaya. A bakin wa aka ji? A bakin su. Saboda haka don wani ya ce maka wani mushriki ne ko wani kafiri ne, kar ka yadda sai ka je ka tambayi wani. Yanzu misalin muna siyasa a Najeriya, da musulmi da wanda ba musulmi ba ana yi. Sai wanda ba musulmi ba ina saye da babban riga malum malum, yana da hula dara ko hula zanna bukar, ya gaji sai je zauna gindin wata bishiya ɗorawa, yana shan sanyi. Sai mutanen suka bai wani mutum ruwa a buta, ka ce kai wa malamin can da Allah ruwan alwala ya zo ya mana sallah, mun gaji shi ne malaman birni, irin malaman birnin nan ne. Sai aka je aka same shi, shi kirista ne da babban riga da zanna bukar. Aka miƙa masa, wa'ancan bayin Allah ne suka ce da Allah ka zo ka yi alwala, ka zo ka yi mana sallah, mu samu albarkan ku malaman birni. Ka sa abin da mutum zai ce, yar dariya kaɗan, sorry. Yar dariya kaɗan zai ce, sorry, ni kirista ne. Sorry, ni kirista ne. To wai maganarsa ne gaskiya ko maganar wanda suka aiko da ruwan alwala?
Maganarsa.
Eh?
Maganarsa.
To ai haukan, ai jita jita ne cewa wani kafiri. Ka tambayi wani cewa wani kafiri wani, ai jita jita ne, kuma an hana jita jita.
A tambaye shi da bakinsa ya faɗa shi kafiri ne. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Innamal mushrikuna najasun fala yaqrabu al-masjid al-haram ba'da min hadha. Na gaya muku kafirai mushrikai ne, ban yadda ba daga bana. Aikan da aka yi sai na Ali ya faɗa kenan, daga bana ba a yadda kafiri ya zo haji ba, ba yadda da wani yayi dawafi tsirara ba. Fala yaqrabu al-masjid al-haram ba'da min hadha wa in khiftum ailatan fa sawfa yughnikum Allahu min fadli in sha inna Allaha alimun Hakim. Sai mutane maka suka shikenan mu ga mun lalace, shikenan mu ko banda baki ina muke samun abinci? Dama zuwan baki shine abincin mu, to an hana baki zuwa, an ce kafirai ba za su zo, to ina za mu samu abinci? Allah ce fa sawfa yughnikum Allahu min fadli, ku yi haƙuri da sannu Allah zai wadatar da ku min fadlihi. A zamanin annabi da sahabbai sai Allah ya wadata su da yawan ganima, da yawan jizya, da yawan abubuwa. A zamanin ƙarshen zamani ko sai Allah ya ba su fetur. Duk duniya ba inda yake da fetur kaman garin manzon Allah. Dan wa? Dan annabi Muhammadu. Sai dai ƙasashe makwabta su Najeriya ba suka samu ƙasashen Laraba suke makwabta da ƙasar manzon Allah, da mu Najeriya mu makwabta ne dangane da waɗansu wajen su Amerika. Allah ya kawo fetur ne saboda wannan aya, fa sawfa yughnikum wa in kuntum ailatan, in kuka ji tsoron talauci kar ku damu, fa sawfa yughnikum Allahu min fadli in sha, da sannu Allah zai wadatar da ku daga cikin falalansa in ya ga dama. Saboda haka ya ga dama ya ba ƙasar manzo Allah fetur inda babu irinsa a kowace ƙasa a duniya. Abin da ake samu na fetur na shekara ɗaya a Saudiya, kuɗi ya fi dukkan kuɗin da aka kashe zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na shekara ɗaya. In aka tara kuɗin fetur na shekara ɗaya na Saudiya, ya fi duk kuɗin da aka kashe zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk kuwa saboda darajar manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, shi sha'aninsa baya tsufa, gaba gaba sha'anin manzon Allah yake ci sallallahu alaihi wasallam. Fa sawfa yughnikum Allahu min fadlihi sha inna Allah sallallahu alimun, shi ya san komai da komai, ya san abubuwan da yake na maslaha. Hakimun, duk abin da yayi gwaninta ne, a cikin gwaninta sai yake yin komai.
قاتلوا الذين لا يؤمنون بالله ولا باليوم الآخر ولا يحرمون ما حرم الله ورسوله ولا يحرمون ما حرم الله ورسوله ولا يدينون دين الحق من الذين أوتوا الكتاب ولا يدينون دين الحق من الذين أوتوا الكتاب حتى يعطوا الجزية عن يد وهم صاغرون.
قاتلوا الذين لا يؤمنون بالله ولا باليوم الآخر ولا يحرمون ما حرم الله ورسوله ولا يدينون دين الحق من الذين أوتوا الكتاب حتى يعطوا الجزية عن يد وهم صاغرون. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gama yaƙi da mushrikai, an gama da su tun daga bayan fatu makkata da ɗan lokaci kaɗan. To a shekara da ta biyo baya, shekara ta tara kenan, to sai aka umurce shi ya yaƙi kafurai alal kitabi. Sai ya shirya zai tafi Tabuka, ya shirya zai tafi Tabuka saboda wurin yana da nisa kuma shekara akwai matsi. Annabi zai tafiya yakan ɓoye ne saboda sirrin yaƙi. In zai yi ta gabar sai ka jira tambayar labarin ta yamma, in zai yi ta yamma sai ka yana tambayar labarin ta gabar don a ɓoye asirin yaƙi. Amma yaƙin Tabuka bai ɓoye ba, ce kowa ya shirya inda za mu je ɗin da nisa, ga kuma rana ga kuma matsuwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam zai tafi. To kamun ai wannan tafiya akwai wani mutum da annabi ya tarar a garin, an gama shirin komai za a naɗa shi sarkin Madina. Da annabi ya ji sai aka manta, har yanzu ba tuna ba, sunansa Abdullahi ibn Ubayyin. Sai ya ɗauki gaba matsananciya da manzon Allah, kuma bai isa ya faɗa ba don kansa zai sauka in ya faɗa. To sai yana yi abu ɓoye ɓoye, yana jawo hankalin marasa imani da yawa, yana jawo hankali. Akwai wani kuma shine malamin garin, ana kiransa Abu Amir, shi ko shine malamin garin. To annabi ya zo gari, wa ke ta malam? In dai malam bai bi annabi ba.
Malamin ko bai bi annabi ba, sai ya zo ma yana rashin kunya gaban annabi, na ce an ce ka zo da addini irin na Annabi Ibrahim, amma ba haka ba ne, kaza kaza. Suka jayayya dai, zaman gari ya gagara, ya bar gari. Sai ya zama suna hada baki da na wajen da na ciki. A cikin shekara 8 mutumin nan sai da ya hada mutum fiye da 300, shi Abdullahi ibn Ubay. Shi kuma wancan yana ce ku yi ta ƙoƙari dai, ni ma ina ƙoƙari, na yi kusan haɗa baki da Rum da Faris, za su ba mu sojoji, za su ba mu makami, za su ba mu kuɗi, mu zo mu tumbuke waɗannan mutane su bar mana garin mu zaman lafiya. To da abin ya daɗe ya yi nisa, sai shi mai ba da umarnin sai ya ce yanzu abin da za ku yi, ku gina masallaci namu ne ƴan uwa wa ƴan uwansu maƙiya annabi ɗin, ku gina saboda asirin mu kar ya tonu. Suka gina, amma in kun gina kun gama ku kira mutumin nasu ya zo ya buɗe muku. Suka gama gini, suka zo ga annabi sallallahu alaihi wasallam, ya rasulullahi, gari yayi jama'a, jama'a sun yawa Madina, akwai tsofaffi, akwai masu larura, akwai marasa ido, akwai larura da saboda taimakon musulunci mun gina masallaci dan gari yayi jama'a da yawa, ka zo ka buɗe mana mu samu albarka. Da su da albarka albarka. Annabi ya ce to kun same ni kan hanya, sai na dawo daga tafiya daga Tabuka. Manzo Allah ya je aka gama abin da ake a Tabuka, Allah ya sa manzo Allah ya dawo, aka sha matuƙar wahala, matuƙar wahala, ga yunwa, ga kishirwa, ga rana. Aka dawo, manzo Allah sai ya huɗu ba a bayan garin Madina, ce raja'na min al-jihad al-asghar ila al-jihad al-akbar. Qalu ma al-jihad al-akbar ya rasulullah? Ce mun dawo da ƙaramin yaƙi yanzu, mun dawo da ƙaramin yaƙi yanzu, za mu shiga babban yaƙi. Suka ce ya rasulullah, wanne ne babban yaƙi fiye da wanda muka fito? Ce jihadun nafsi, yaƙin zuciya. Mutane su yaƙi zuciyarsu, su raba zuciyar da duniya da shedan da son zuciya, shine babban yaƙi. Shine ma'anan shiga ɗariƙa, shine ma'anan zikirori, yin tarbiyya, duka saboda a yaƙi zuciyar ne. Gadabla man tazakke wa zakara isma rabbi fasalle, gadabla man zakka wa khaf man dassa, duk da saboda gyaran zuciyar ne da annabi ce inna fil jasadi mudghatan idza sala sala al jasadu kullu wa idza fasadat fasada al jasadu kullu, ala wa hiya al qalbu, ala wa hiya al qalbu. Akwai wata tsoka jikin ɗan adam, in ta kyau dukkan sa ya kyau, in ta ɓaci dukkan sa ya ɓaci. In ba ku santa ba, ita ce zuciya, ita ce zuciya. Annabi ya ce li kulli shay'in saqala wa saqalatul qalbi zikrullah. Kowane abu yana da magoginsa da ake goge shi da shi yayi kyau, magogin zuciya zikirin Allah. Saboda haka ne ake shiga ɗariƙun waliyai don a goge wannan zuciyar. Kar ku ji maganan ahlul madda, ku ji maganan ahlul ma'ana, wato a goge zuciya a fuskanci Allah subhanahu wa ta'ala da yawan zikiri, yawan istighfari, yawan salatin annabi, yawan la ilaha illallah, sai a hawara da mutum ya tafi wajen mala'ul ala, maimakon ya saki jikinsa shaidanu su ja shi su yi ƙasa da shi. Shi shaidan innama sultanu ala allazina yatawallawnahu wal ladzina hum bi mushrikun. Duk wanda shaidan ya ja shi to shi ya mika kansa wajen shaidan, amma da mika masa kai ba, ba zai iya jinsa ba. Saboda haka ake nema a gyara zuciya. Innamal mushrikuna najasun fala yaqrabu al-masjid al-harama ba'da amin hadha wa in khiftum ailatan fasawfa yughnikum Allahu min fadlihi in sha inna Allaha alimun Hakim. Qatilul ladzina, Allah ya ba annabi umurni ya zo ya yaƙi ahlul kitabi bayan an gama da mushrikai. Qatilul ladzina la yu'minu billahi wala bil yawmil akhir. Ku yaƙi mutanen da ba su yi imani da Allah ba, ba su yi imani da ranar lahira ba. Ko sun yi ƙaryan sun yi imani da Musa da Attaura, tunda ba su yi imani da annabi da Qur'ani ba, ƙarya ne, ba su da imani. Ko sun yi ƙarya suna bin annabi Isa da Injila, tunda ba su yi annabi ba, ƙarya ne, ba su da imani. Qatilul ladzina la yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir wala yuharrimuna ma harrama Allah wa rasuluhu. Ba sa haramta abin da Allah da manzon suka haramta. Suna cin alade, suna shan giya, suna cin mushe, suna karɓar rashuwa, suna cin rashuwa na mulki da rashuwa na girma da rashuwa na shari'a, duk suna ci. Abinda Allah ya haramta da annabi sai duk ba su haramta ba. Qatil ladina la yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir wa la yuharrimuna ma harrama Allah wa rasuluhu wa la yadinuna dinal haqqi. Sun ce suna addini ko to, amma ba addinin gaskiya ba ne. Don huwa allazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi, yana wajen annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wala yadinuna dinal haqqi min alladhina utul kitaba hatta yu'tul jizyata an yadin hum saghirun. Idan kun aika musu da aika, domin in shugaba in zai aika, in za a yi yaƙi da mutane sai an sanar da su. Abin da za a rubuta musu wasiƙa, za a rubuta aika wa shugabansu. In masu littafi na irin waɗannan abin da za a rubuta, Qul ya ahlal kitabi ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana bainakum alla na'budu illa Allah wa la nushrika bihi shay'an wa la yattakhidha ba'duna ba'dan arbaba min dunillah fa in tawallaw faqul ashhadu bi anna muslimun. Ya ku masu littafi masana Allah, ku zo mu koma ƙarƙashin kalimar nan da kuka sani, la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Daidai muke da mu da ku in mun shiga cikin kalmar, daidai muke mu da ku. Allah na abu da illallah, kada bauta kowa sai Allah. Wala shi ba za mu haɗa wa Allah komi ba, ba za mu riƙi junanmu ko cikin junanmu arbaban min dunillahi, waɗansu alloli wanda ba Allah ba. To in sun yarda shikenan sun zo fa ikhwanukum fid dini. In ba su yarda ba to sai ku ce to ku zo mu daɗa mu haɗa zumuntar zaman lafiya, illa bi hablin minallahi wa hablin minan nasi. Mu yi zumunta, mu rubuta a rubuce, ku zauna kan addinin ku tunda ku yarda da namu din ba, mu kuma ku bar mu kan namu, kar ku yaƙe mu, kar ku taimaki wanda zai yaƙe mu, mu ko ba za mu yaƙe ku ba, ba za mu taimaki wanda zai yaƙe ku, mu zauna lafiya. Ga bakin mu in sun zo za su kwana wajen kwana 3, ku karrama su, kuma bakin su in zo wajen mu za mu karrama su, a zauna lafiya. In sun ce ba su yarda ba, ai ba wai addinin mu za mu canja ba, na kuma ba za mu bari ku yi ba, to wannan sai a sanar da yaƙi. Amma in an yarda shikenan sai a ba da jizya. Qatilul ladina la yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir wala yuharrimuna ma harrama Allah wa rasuluhu wala dinuna dinal haqqi min alladhina utul kitaba hatta yu'tul jizyata an yadin wa hum saghirun. In sun ki musulunta to su kawo jizya an yadin, su ba da jizyan hannu da hannu, kuma a fiski kuɗin a cafke ba muri, a nuna musu dai ba kuɗin ake so, musuluncin su ake so. An yadin wa hum saghirun, suna wulakantattu.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Allah wulakanta su.
Amin.
Aka maka Allah, kai sai tambaya.
To.
Mai tambaya cewa Allah ya kara mashi lafiya, Allah ya kara ɗaukaka. Ya ce su ne suke da wani limami wanda yake ba su sallah, amma yana musu tunkawo, yana cewa ilimin shi ya fi limancin da yake musu, yana musu. To sun shi suke tambaya yaya ya kamata su cire shi ko yaya?
Ban ji abin da ka faɗa ba.
Na mutane ne suke da limami, amma limamin ina musu alfahari da ilimin shi, yana cewa ilimin da yake da shi ma ya fi a ce yana limanci, amma yana musu deni.
To.
To shine suke tambaya cewa ya kamata su yi da shi.
A to in suna da wani malami banda shi ba sai su tube shi ba, sun sa wani mai ikhlasi. In ko ba su da malamin da ya fi shi, ba malamin da yake kusa da shi, sai su bashi ya tafi su sallah shi da ujubinsa da riyansa.
Sai tambaya ta biya kan Allah.
Na bismillah.
Mai tambaya ce yana so a mishi takaitaccen bayani kan wannan aya. Ce allazina yazkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim zuwa ƙarshen aya, yace yana so a mishi takaitaccen.
Ubangiji yana kiran masu yawan zikiri masu hankali. Inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahari laayatin li ulil albabi allazina yazkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. Masu hankali a wurin Allah, in ji Allah, masu yawan zikiri a tsaye ne, a zaune ne, a kwance ne, duk kowane lokacin zikiri su ne Allah ke ce laqad kana lakum fi rasulillahi iswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa zakara Allah kaseeran. Babban mai bin sunnan manzo Allah shine mai yawan zikiri da yawa, amma kafirai suna kiran mai yawan zikiri mahaukaci. Lamma sami'u zikira wa yaquluna innahu lamajnunun wa idza qila lahum la ilaha illa yastakbiru wa yaquluna ayyinna la tariku alihatina li sha'irin majnun. Kafirai suna cewa masu zikiri masu waƙa ne, masu hauka. Allah kuma yana kiran masu yawan zikiri masu hankali. To sai ka zama wanda zaka goyi bayan sa. Malamu da malamu malamu, Allah saka shi wannan mu da alheri. Masu neman addu'a wurin mu Allah ya san su, ya san bukatun su, Allah ya biya musu buƙata. Masu tsaya mana cikin sha'anin mu Allah ya tsaya musu. Masu tsaya mana cikin sha'anin mu Allah ya tsaya musu. Masu taimakon mu cikin sha'anin mu Allah ya taimake su. Masu ƙarfafa addini Allah ya karfafe su, Allah ya taimake su. Albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Masu neman addu'a wurin mu Allah ya biya bukatun su. Allah ya san su, ya san bukatun, yana da ikon biya musu buƙata, Allah ya biya musu buƙata. Allah ya biya mu bukatun mu duniya da lahira. Allah ya ba mu alheri duniya da lahira. Allah ya kiyaye mu sharrin duniya da lahira. Allah ya yaye mana damuwa duk gaba ki da. Allah ya taimaki gaskiya. Wannan zaɓe da za a yi Allah ya taimake mu. Allah sa a yi shi lafiya, a gama lafiya. Allah ya taimaki, Allah ya taimaki gaskiya. Allah ya karya karya. Allah ya taimaki gaskiya. Allah ya karya karya. Allah ba mu shugabanni masu adalci, masu gaskiya, masu tausayawa ƙasa. Albarka na sallallahu alaihi wasallam. Fatiha, salatul Fatiha. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.